Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ɗaliban kwalejin lafiya da suke zargin mahukuntan kwalejin sun karɓe musu kuɗi har naira miliyan 17 sun miƙa kokensu ga shugaban hukumar anti-corruption Muhuyi Magaji. A cikin wasiƙar ma suke cewar ya dubi girman Allah ya yi bincike na tsanaki kan wannan ƙwace da suke cewa an yi musu. Muhawarar mace ta yi wa mijinta wankin kayan sawa na ci gaba da yamutsa hazo a duniyar Facebook. Har ma mun tambayi matashin malami Dr. Abdallah Gadon Kaya don jin matsayin miji ya sa matarsa wankin kamfai. Wani matashi da ake zargi da satar agwagi ya shiga hannun 'yan ƙato da gora, har ma ana zarginsa da hallaka wata durwar karya. Yayin da ake bikin ranar yawan al'umma ta duniya, masana da magidanta na kokawa bisa yadda ake samun ƙaruwar mutane kuma babu bunƙasar tattalin arziki. Sai dai wani magidanci ya buƙaci magidanta su ringa ɗaukar matakin taƙaita haihuwa ta hanyar yi musu wani tsari na musamman mai suna vasectomy, wato fiɗiya. Da waɗannan da ma watakila ƙarin wasu labaran za su zo muku kai tsaye idan kun tsimayi dawowarmu daga teburinmu ta walle. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A gobe Talata ne ake bikin ranar yawan al'umma ta duniya, ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓance domin faɗakar da mutane kan muhimmancin yawan al'umma da kuma kaucewa haihuwar yuyuyu, wanda Hausawa ma sun ce gwara ɗaɗaya kwakwara. Masana na cewar yanzu haka kwatankwacin yawan mutanen duniya ya kai biliyan 8, amma akwai wasu ƙasashe da yawan mutanensu ke zame musu alheri wajen amfani da yawan nasu ta hanyar bunƙasar tattalin arzikinsu. Amma kuma akwai ƙasashe musamman ma a nahiyar Afirka da yawan nasu ke zaman garari ta yadda za ka gansu birjik, amma kuma yawan baya amfana musu komai. Najeriya dai yanzu tana kan gaba cikin ƙasashe masu yawan mutane a duniya, ita ce kuma ta ɗaya lamba 1 a nahiyar Afirka. Sai dai ana ta muhawara kan yadda ake kasa alkinta yawan mutanen da suke a Najeriya. A jihar Kano dai, wacce ta fi kowace jiha yawa a cikin jihohin Najeriya 36, yawan mutane kullum ƙara tumbatsa yake, ta yadda ake samun ƙarancin malaman lafiya da isassun azuzuwa makarantu da ma yawan da ake yi wa harkokin ilimi a matakai daban-daban. Sai dai talauci na taka muhimmiyar rawa wajen daƙile ci gaban al'umma. Haka su ma mutane na ƙara jagwalgwala abubuwa ta yadda za ka ga mutum yana fama da ƙyar wajen ciyar da iyalinsa da matarsa ƙwaya ɗaya. Amma kuma sai ka ga Allah Allah yake ya samu 20,000 ko 30,000 ya yi ta hankoran samun damar ƙara mata, lamarin da ke ƙara jefa al'umma cikin garari. Abubakar Ibrahim gwamnati ikon Allah, magidanci ne kuma mai fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum. Ya bayyana takaici bisa yadda mutane ke ƙara jefa kansu cikin garari ta hanyar haihuwa sake ba ƙaidi. Amma ya ba da shawara.
Cinkoso ba zai ƙare ba. Mutane ne ba sa tsayawa su yi tunani, ba kuma sa jin shawara, ba kuma sa hanga halin da suke ciki. Mutum ne yana da gidansa kwata, sai ci sai ya zuba mata biyu, kuma ba wani tsari da zai musu wajen haifa haifansu, sai ce yara yake so ma tara, kuma bayan bai da yadda zai da yaran. Sannan yaran gidan ma ba za su sami isasshiyar lafiya ba. Idan an ce su zo a yi musu basko ta me, ba yadda za su yi ba. Eh, akwai wata tiyata in aka yi ma ita, ai shikenan ka daina haihuwa. Yaran an samu wanda suka samu sai a hakura. Ga tsadar rayuwa ta shigo wanda mu ba mu santa ba, yanzu gashi komai ya dagule.
To a kasance da mu a shirye-shiryenmu na gaba don jin fashin bakin masana kan wannan batu. Su kuwa ɗaliban kwalejin koyon aikin lafiya ta Kano School of Health Technology sun sake jaddada roƙonsu ga shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano da ya dubi girman Allah da sallah da salati don Muhammadin Rasulullahi ya ƙaddamar da sabon bincike kan ƙorafinsu na karɓe musu kuɗi har zambar naira miliyan 17 a wannan makaranta, alhalin an karɓi kuɗin ba a ba su rasiti ba. Kuma har yanzu sama da shekara da suka kammala makarantar ba su san yadda za a yi wannan kuɗi nasu ya fito ba. Waɗannan ɗalibai da suka yi zuga sun bayyana cewar girma-girma ya tusar baƙo. Monitan ajinsu mai suna Inuwa Tijjani Sabo ya ce musu shugaban makaranta fa na wancan lokaci ya buƙaci ya tattaro kuɗin daga hannun ɗaliban.
Kowanne ya biya naira 125,000 na wata tsurfa da za a yi. Kuma haka aka karɓa yadin biyadin ba tare da rasitin makaranta ba, a yadda suka bayyana. Kuma tun wancan lokaci suke neman ba'asin inda kuɗin suke, tunda dai buƙatar da aka ce za a biya musu bata biya ba. Kuma gashi babu rasiti, don haka suke neman lallai a yi abin da ya dace don gano ina kuɗin suka makalkale, kamar yadda jagoran ɗaliban ke bayyanawa.
Mun kawo wannan korafi ne ga mai girma barista domin ya bincika mana game da badakalar da aka mana na former principal wanda ya karɓa mana kuɗaɗe naira 125,000 ga kowanne ɗalibi. Mun iya bakin ƙoƙarinmu domin mu ga ya za a yi a kwato mana kuɗaɗenmu da ya karɓa mana a waccan gwamnatin. Wannan gwamnati mai adalci da shi kansa Muhuyi Magaji Rimin Gadon Allah yadda zai iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ga ya tabbatar mana da adalci ya kwato mana kuɗaɗenmu.
To akan wannan batu na sake tuntuɓar tsohon firinsifal don jin da gaske ne an tattara wannan kuɗi an danƙa masa? Idan kuma haka ne, ina kuɗin suke? Sai dai ya ce shi yanzu ba fa shi ne firinsifal ba. Don haka duk abin da ya yi a wancan lokaci fa ya yi ne a matsayinsa na firinsifal. Don haka duk wata tambaya sai dai a dangana da shugabar makarantar ta yanzu, wato Malama Rakiya. Hakan kuwa aka yi, domin ita ma ɗin na samu lambarta na yi ta zabga mata kira, amma bata kula kiran ba. Na kuma aika mata da gajeren saƙo na SMS. Shi ma kuma har muka kammala haɗa shirin bata ce mana ta tafar ba balle ta sauƙi. Dangane da shi monita kuma da aka ce shi ne ya karɓi wannan kuɗi, wato Inuwa Tijjani Sabo, ya ce haƙiƙa fa ya karɓi kuɗin bisa umarnin firinsifal, kuma da ya karɓa ya kai wa akanta ne a makarantar. Don haka shi aikin tattarawa kawai aka bashi, kuma ya tattara ya miƙa. Masauraro, yau ma a nan za mu jingine wannan batu na neman wancan kuɗi da suka yi ɓatan dabo, wato naira miliyan 17 da aka karɓa daga hannun ɗalibai, wanda maganarsu a yanzu take a gaban anti-corruption. Za kuma mu ji lokacin da za ta fara bincike domin kammalawa, gudun kada a yi nama ya da huromo ɗanye. To wannan kenan. To da wannan kuma bari mu je ga wakiliyar mu Zinnira Garba Baban Ladi, wacce za ta kawo mana rahoton yadda dubin wasu matasa ta cika bayan kama su da laifin satar agwagwa da 'ya'yanta. Zinnira, bismillah.
Matasan guda huɗu da suka fada komar jami'an sintiri na bijilante da ke gurin gawa sun hada da Muhammad Abubakar, Sulaiman Baffa da Buhari Adamu, dukkaninsu mazaunan unguwar Sheka, sai kuma Walid Ishak wanda yake zaune a gandun albasa, inda ake zargin su da satar agwagwa da 'ya'yanta da kuma kisan wata karya da ake zargin sato ta suka yi. Kwamandan bijilante na garin gurin gawa, Abdulhamid Dan Azumi, ya yi ƙarin bayani akan yadda suka cafke matasan.
Allah ya ba mu nasara, muka samu nasarar kama wasu mutane guda huɗu da muggan makamai. Sun sato kare kuma sun sato agwagi a cikin buhu. So wannan yasa muka taho da su zuwa ofis ɗinmu domin.
Su ma waɗannan matasa sun yi ƙarin bayani game da laifin da ake zargin su da aikatawa.
Wannan siyan ta da kuɗinsa karyan a ga ya isiyo ta agwagi ne da ibo su aka yi.
Ba a hanya da muka gan su muna yawo aka ce a kamo su.
A wani labarin kuma, jami'an sintiri na bijilante da ke unguwa uku su ne suka yi nasarar cafke wani matashi kan zargin satar keken ɗinki da zanin gado da rigunan sawa guda 25 da shinkafa da kuma kuɗi. Matashin wanda yake unguwar Hotoro Limawa ya amsa laifin da ake tuhumarsa da shi. Abba na Ma'azu shine kwamandan bijilante da ke unguwa uku, ya ce mai gidan da matashin ya shiga ne ya sanar da su abin da yake faruwa.
Mai gidan ya zo zai buɗe gidan, yana tura ƙofar, shi ma ɓarawon yana turowa. Nan da nan ya yi gaggawar sanar da mu. Cikin ikon Allah nan take muka zo, muna zuwa ɓarawon ya tattaro kayan a zaure zai fito da su. Mun samu nasarar kama sa.
To Allah ya shiga tsakanin nagar da mugu. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Su kuwa 'ya'yan ƙungiyar masu lodin motocin haya na Union Reshen tashar Malam Ƙato su roƙi gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya dubi girman Allah, ya duba yadda aka gine wannan tasha da shaguna a yanayin da suke cewar gwamnatin baya ta yi ba bisa ka'ida ba. Wannan dai na nuna cewar ashe da gaske kowa fa da kiwon da ya karɓe shi, domin yayin da wasu ke gudun rusau, su waɗannan kira suke yi da a zo a rushe musu tasu kasuwar, kamar yadda Abdulaziz Uzairu, shugaban Basuwan a cikin tashar Malam Ƙato, ya bayyana.
Abin da yake damun mu, mu dai lokacin da muke cikin tashan Malam Ƙato, mai girma Injiniya Rabi'u Kwankwaso ya bamu domin mu rage gosulo akan hanya. So yanzu wannan gwamnati ta wuce ta zo ta tashe mu, ta mai da mu, mun dawo da gosulo ɗin mu kamar da can yadda muke. Shi yasa muke roƙon wannan gwamnati mai albarka, kamar yadda ɗauko wannan aiki na alkhairi na rusa gurare, ta taimake mu ta rusa mana ta dawo da mu inda muke. Shine muke roƙon gwamnati ta taimaka mana.
To za mu ci gaba da bibiya, za ma mu ji daga bakin masu wannan gini don jin matsayinsu akan wannan batu. Shi kuwa sabon mai baiwa gwamnan Kano shawara kan harkokin matasa da wasanni, Ambasada Yusuf Imam Sha'aibu mai lakabin garkuwar Madugu da Abba, wanda aka fi sani da Ogan Ɓoye, ya lashi takobin bunƙasa harkokin matasa da samar musu da matattakalar hawa tudun mun tsira. Ambasada Yusuf Ogan Ɓoye ya ce shigarsa ofis ke da wuya matasan Kano za su fara ƙirga riba da yi wa Annabi salati. Ogan Ɓoye ya ce ya kammala shiri tsaf don samar da rumbunan bayanai na matasan Kano, zai kuma tunkari yaƙi da matsalar shaye-shaye da ayyukan daba da ƙwacen wayoyi. Ya ma ƙudura aniyar samar da tsarin tattaunawa don samar da tallafi ga masu ƙananan sana'o'i. Sai kuma batun bijiro da sabbin dabarun bunƙasa kai ga matasa da ƙyanƙyasar hikimomi ta hanyar fasahar zamani. Da dai sauran batutuwa da Ogan Ɓoyen ya tsara su ya shigar da su cikin kundinsa da zai fara aiki ka'in da na'in. Za ma mu ci gaba da kawo muku sadarorin wannan kundi na mashawarcin gwamnan Kano kan harkokin matasa da wasanni, Ambasada Yusuf Ogan Ɓoye. Shi kuwa matashin nan mafarauci da ke ƙoƙarin shiga tsakani don kawo ƙarshen tashin tashinar faɗan daba a birnin Kano da zifina nasu, ya yi ba yunƙurin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano na ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar faɗace-faɗacen daba a birnin Kano. Nazifina nasu ya ce tun wuri da an samu kwamishinan da ya yi irin wannan yunƙuri da tuni faɗan daba ya zama tarihi a Kano.
Mun waye gari mun tsinci kanmu a cikin wani hali na rashin kwanciyar hankali a garin jihar Kano game da faɗace-faɗace da ake yi da masu kwacen waya da suka buwaye mu a garin nan. To alhamdulillahi, Allah ya kawo mana wani jajirtaccen kwamishina da ya zo Kano don gyaggyara irin wayannan abubuwan da suke damun al'umma. Mun gode wa Allah, kwamishina of police ya zo ya kira mu a matsayin wanda za mu ba su gudunmawa game da faɗan daba da kwacen waya.
Nazifina nasu kenan, matashin mafarauci a Kano. Kamar da sallama muna kiran Maryam Usman da Nafisa Abdullahi da Abubakar Abba, sai kuma Rukayya da Masi Ahmad da Abba Umar da kuma Amina Abdullahi, sai Hauwa Nasir da Hassan Yahaya. Dukkaninsu idan sun ji sai su garzayo a gobe da misalin ƙarfe 12 na rana. Wata baiwar Allah da ta nemi a sake sunanta ta shigo ta share musu hawaye. Ubangiji ya mata sakayya da gidan aljanna, ya albarkaci zuri'arta, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanta, ya ji kan magabatanta. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Aisha Nura, wacce ke fama da lalurar ƙashi. Mahukuntan asibitin ƙashi na Dala suka buƙaci naira 429,595 domin yi mata aiki. Kuɗin da ta ce ba ta da su, ba ta da dalilinsu. Sai kuma wani haziƙin ɗalibi wanda ya samu gurbin karatu domin karantar fannin aikin likita a jami'ar Bayero da ke nan Kano. Amma kuma kuɗin registration naira 160,000 da mahukuntan jami'ar ta Bayero suka nema ya tsaya masa. Da haka wannan yaro ya shigo da wannan takarda yana roƙon bayan Allah a samu wanda zai taimake shi ya ceto rayuwarsa wajen biya masa wannan kuɗi domin ya samu sukunin karantar aikin likita a wannan jami'a ta Bayero mai albarka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Balladi, sai kuma Abdulrahman Ado Baba wanda shine yake cikicin sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.